Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda ka sani, watan wannan channel tamu mai albarka na Mai Rimas TV tana kawo muku bidiyoyi watan na ci gaba da kuma ilimin kimiyya da fasaha. So a yau dai mun samu muku wani hanya watan wanda kamfanin MTN ta buɗo, ko kuma in ce watan ta ɓullo da shi, wanda za a ba wa mutum kimanin 3,000 horo, ma'ana training akan ilimin kimiyya da fasaha. So shine suka fitar da wannan application ɗin kamar yadda kake gani, watan zaka cike wannan application ɗin ne. So ta wannan application ɗin da ka cike ne, ta nan ne watan zaka ga dukkan wasu abubuwan da suke buƙata, sannan har zuwa wannan training da kuma location da zaka je ka yi training naka. So ba tare da ɓata lokaci ba, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, kada ka manta ka danna mana wannan dai kalmar ta subscribe, sannan ka danna mana wannan alamar ta ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode. Na ajiye muku watan link ɗin a description, zaka iya zuwa ka taɓa description. So in ka taɓa description, sannan sai ka je sai ka cike kamar yadda kake gani. So wannan shine wato fiskan page ɗin da farko. So abin da zaka fara yi shine nan first name, kawai sai ka yi typing na sunanka. Yawwa, sai mu je nan surname, wato sunan mahaifinka. Sannan sai email address naka wanda kake amfani da shi. Sai number wayarka. Yawwa, sai kuma gender ka, ma'ana namiji ne kai ko mace. Kai namiji ne, ni namiji, sai in sa male. Date of birth, shekarunka nawa ne? So sai mu ce yanzu 1/19 24. Shekara nawa kenan, sai ka saka age. Sai ka je sai ka taɓa next. Yawwa, so ya sake kawo mu waton ɓangare na biyu, sai mu je wannan country of origin, ƙasar ka na asalin ƙasar da kake, asalin ƙasar ka. Sai mu je mu nemo. Yanzu ni ina Nigeria, sai in taɓa Nigeria. Ehe, state of origin, asalin waton jihar ka, ina Adamawa. Sai mu je nan country of residence, waton ƙasar da kake da zama. Har ila yau muna Nigeria. Muna Nigeria. Yawwa, sai state of residence, wato jihar da nake da zama, na Adamawa State. Ehe, kai ma sai ka sa naka. So ni yanzu wannan ina sa nawa. Yawwa, sai nan. Yawwa, a wani jiha ne kake kasuwancinka? Which state is your business located? A wani jiha ne kasuwancinka yake? Adamawa State. So sannan sai business email address naka, business address naka, za ka iya sa email naka, amma suna nufin wato adireshin inda kasuwancinka yake. So sai ka sa email naka kawai, amma za ka iya ma sa watan adireshin naka. To shine nan kuma training locator, wato wurin da za ka yi training a wace jiha ce kake so, shine Adamawa, saboda a wajen nake. Sai mu je sai mu ce next. Yawwa, sannan sai nan kuma, nan sai ka yi selecting yes. Do you currently own business? Shin kana sana'ar kanka ne? Yes, sai mu ce eh. Sannan nan, ehe, nature of business, wani irin sana'a ce kake yi? Nature, wato yanayin wani irin sana'a ce? Fashion, design, communications, ga sunan su Construction da sauransu, haɗe-haɗe ne, design da waye. So ni sai in ce fashion design, wato harkan fashion kenan. Sannan sai kuma nan, what the nature of business, har ila yau, wato wani irin sana'a ce kake yi, ce fashion design. Yauwa, sai nan suka ce me kake gani game da kasuwancinka cikin shekara ɗaya? So nan za ka musu bayani ne, dukkan wasu bayanai sai ka musu. Yauwa, kamar yadda kake gani, sai mu ce next. Yauwa, so nan kuma suka ce training, shin ka taɓa halartar waton wani training ko na wani kasuwanci ko wani abu mai kama da haka? Ka ce yes or no, sai ka ce musu waton yes in ka taɓa, to sai ka sa yes, in baka taɓa ba ka sa no. So ni ban taɓa ba, sai in ce no. Sai nan kuma, so ni gashi nan zan yi wato saboda neman ilimi, sai in taɓa. Ehe. Sannan sai nan, shin ka san wasu abubuwa wato game da wannan? Kana da ilimin wani abu a kai? Ko kuma a'a yanzu ka fara? Ko kuma kai tsaka-tsaki ne? Ko kuma ka sani? Mu ce beginner, ban san komai ba game da hakan. Yanzu zan fara, sai mu ce next. Yawwa, sai nan educational qualifications, watan matakin karatunka, sai mu ce SSCE, wato iya secondary school ne. Sai mu ce SSCE, sai suka ce kuma accept our terms and condition, sai mu ce accept. So gashi nan kamar yadda kake gani, wannan shine bayanan wato da za su maka ƙarin bayani akan wannan cikewan da kai. So yana da kyau za ka iya tsayawa wato ka karanta mai kyau domin ka fahimci abun mai kyau. So kawai in ka gama karantawa, abin da za ka yi kawai sai mu ce accept terms. Yawwa, kawai sai mu zo sai ka yi submit.